Is hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. ثم الصلاة والسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين على من استنارت الدنيا بنور رسالته، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, tashar da muke wa kirari da take da cewa sunna leƙa gidan kowa. Allah ya sa ba gida ba ma, shago kake ko ofis, mun leƙo gidankan a yanzu. Idan mun leƙo, to fa ka sani mun leƙo ne a cikin shirin nan wanda ke magana akan zaman lafiya. Zaman lafiya babban arziki, zaman lafiya wanda sai da shi ake addini, sai da shi ake neman abin rayuwa, sai da shi ake dukkan al'amura. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, ya dawwamar mana da shi a yankinmu na arewa maso gabas da Najeriya baki ɗaya, kai da dukkan duniya. Masu kallo da sauraro, ba za mu ƙosa ba wajen daɗa tunasar da ku cewa wannan shiri kacokam na zuwa muku ne tare da yassarewar hukumar nan wacce take kula da bunƙasa yankin arewa maso gabas. A cikin shirin mukan gayyato manya-manyan malamai a wannan yanki namu na arewa maso gabas da jihohin makwabta, kai da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Babban buri da fata, muna fata cikin irin kalmomi da saƙonnin da waɗannan malamai suke isarwa da mu sanya shi cikin ayyukanmu na yau da kullum don mu gudu tare mu tsira tare. Allah shi mana gaman katar. Masu kallonmu, idan kun kasance da mu a shirin da ya gabaci wannan, mun kasance ne tare da Sheikh Muhammad Kabir Sheikh Garba Musa Ɗan Yaya, wanda ya tattaki daga jihar Borno. Wannan shehin malami babban limami ne a masallacin Abu Ubaida wanda ke kan hanyar ratse ta Famfamari a cikin birnin Maiduguri ta jihar Borno. Kuma kamar yadda na faɗi, darakta ne na wata makaranta ta haddan Alkur'ani mai girma da darussan Islamiyya a unguwar Hausari, kusa da asibitin ƙwararru wanda ke kusa da bankin Jaiz Bank, duka a cikin garin Maiduguri. Wancan karo da shi muka kasance. Allah cikin ikonsa yau ma komar tamu ta sake lalubo shi, inda muke fata mu ɗora tare da shi akan inda muka tsaya. Allah shiga fata malam, barka da isowa.
Masha Allah, barkan ku da.
Madalla.
Na lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Muna maka maraba da sake dawowa ɗakinmu na watsa shirye-shirye.
Masha Allah. Masha Allah.
Masha Allah. Mai kallo da sauraronmu, idan ka kasance da mu a wancan karo, malam ya yi mana ta'arifi akan sulhu. Sulhu wani abu ne wanda muka faɗa a wancan shiri cewa don ana ta ce zaman lafiya, zaman lafiya, a zauna lafiya, musulmi da musulmi, musulmi da wanda ba musulmi ba, hakan baya nuna cewa kuma ba da a samu saɓani da rashin fahimtar juna ba. To in an samu sai a watse, sai rashin zaman lafiya ta shigo ko da wasa. Da zaran an samu haka sai a yi ƙoƙari sulhu ya shigo. Idan sulhu ya shigo sai ya sasanta tsakanin waɗanda suka samu saɓani. In dai Allah ake nufi, in dai ana nufin koyarwar manzon Allah, ana so a ci ribar ranar ƙarshe, to ya kamata a ce sulhu ta gyara dukkan matsalolin da ke tsakaninmu. Malam ya yi ta'arifin sulhu da yadda ake fatan a gyara tsakani. To yau da izinin Allah za mu ci gaba mu karkare akan batun sulhu, kafin in an yi sulhu kuma mu ji mai ahuwa. Don akwai wanda da a iya sulhun ya ce to mun yi sulhu, amma kuma na nan fa da kwafa a cikin zuciyarsa.
To kaga dai sulhu an yi amma kuma bai yi yafiya ba. To Allah ya sauwaƙe. Allah shi gafarta malam, akan sulhu za mu ɗora.
Na'am.
Yana da kyau masu kallo da sauraron mu, malam, a musu matashiya. Sulhu ana yin sa ne yayin da aka samu rashin fahimtar juna. Shin wannan kan ya wanzu a ɓangaren magabata? Kama a ce a duniyar magabata su ma sun sami wani rashin fahimtar juna tsakaninsu, ko kuma a iya mu na yau ne kawai akan samu rashin fahimta ko saɓani?
To, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa masu albarka, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda kai tambaya, sulhu wani abu ne mai faɗi wanda har kullum yana nan a shimfiɗa a duniya. Wanda ya san shi ya san shi, wanda ya san shi bai san shi ba. Saɓani da dama ya afku ga a cikin magabata. Kuma an zauna an yi sulhu, an sasanta. In ka duba rayuwarsu, ana samun saɓani na yau da gobe. Amma su saɓaninsu baya kawo musu rashin fahimtar juna.
Allahu akbar.
Ya zama a yanke zumunci, a daina magana da juna, ko a daina yin biyayya ga na gaba. A'a, ba a samun haka. Misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Nana Fadima, Allah ya kara mata yarda, ta zo wajen Sayyidina Abubakar Siddiq, ta ce ya ba ta gadon mahaifinta. Sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah ya ce Nahanu ma'ashar al'anbiya la nurat wa ma taraknahu sadaqa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu taron annabawa ba a gadon mu.
Allahu.
Duk abin da muka bari sadaka ne. Da haka ki haƙuri ki tafi, ba za a baki ba. Sai ba ta yi wa sai na Abubakar mubaya'a ba a lokacin, har ta hana mijinta ma ya yi masa mubaya'a. Kaga duka wannan abu ne na saɓani saboda rai ya ɓaci. To amma idan aka ce, Hausa ma suna wani karin magana, idan rai ya ɓaci to kada hankali ya ɓata.
Gaskiya ne.
To bayan wannan ya zo ya faru, daga baya sai na Ali, wani ƙaulin ma har tabar duniya ita bata masa mubaya'a ba. Shi daga baya ya zo ya mata mubaya'a, abin ya yi masa mubaya'a, aka ci gaba da kasancewa tare yadda aka saba. To ire-iren wannan a cikin sahabbai suna nan da yawa. In ka duba kusan abu na ƙarshe a zamanin Sayyidina Umar, abu na zamanin Sayyidina Usman da Abu Dharr al-Ghifari, shi bai da ajiye kuɗi ba.
To shi Sayyidina Usman?
A shi suna Abi Zar. Shi duk abin da aka samu a yi sadaka da shi. Sai na Usman ya ce to in ba ajiye ba, ta yaya za a yi sadaka? Ta yaya za a yi zakka? Ta yaya za a yi kaza da kaza? Ya ce to in kana min biyayya kuma kana ƙaunar Allah da manzansa, ka koma can Ribza ka je ka zauna. Can ya je ya zauna. Kaga duka wannan maslaha ne dan a samu zaman lafiya. Shi irin wa'azinsa kenan. Shi kuma ya ce haka ji manzon Allah ya koyar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam
Ba a yadda a tara dukiya ba. Sai na Usman ce a baka fahimci hadisin ba ne. In ba a tara dukiya ba, ta ya za a yi a cire zakka? Ta ya za a yi ayyuka irin na addinin musulunci? To kaga da ya ba shi umarni sai ya tafi can. To abubuwa da yawa in kana duba cikin sahabbai daga zamanin manzon Allah zuwa zamanin Sayyidina Aliyu, har yaƙe-yaƙe da aka yi ta yi, sulhu da dama ya zo ya gabata.
Haka ne.
Har tsakaninsa da Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As, yana abubuwan da suka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, duk ai sulhu ne har aka kawo nan yaƙe-yaƙe. Daga baya dai abu ya ci tura.
Haka ne.
To kaga sulhu yana nan har kullum, kuma har mu nan in wani abu zo ya faru ana iya zama ne a yi sulhu, kamar yadda in ban manta ba a zamanmu na baya muka fara magana, muka fara bayani a kai. Menene sulhu? Saɓani ko tsakanin mace da miji ana iya saɓawa. Sai a zo a ajiye su. Allah da kansa ya gaya mana yadda za a yi a cikin Suratu An-Nisa. Allah ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ce a kira wakilin miji da alwalin mace, su zauna su yi ittifaqi, su yi sulhu. Allah ce in suna nufin su yi sulhu a tsakaninsu, to Allah fa zai sa su dace a samu daidaito a tsakaninsu.
Haka ne.
Tashe sulhu abu ne mai faɗi wanda kullum idan abu ya je ya dawo ake son al'ummar musulmai su zauna su yi sulhu tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Ba so ake a wargaza kai ba ko a rabu. Wancan ya koma gefe yana zagin wannan, wannan yana yi da wannan. Ubangiji Allah ka kare mu.
Amin.
Ana so ne a haɗa kai gaba ki ɗaya.
Allah sauwaƙe.
Amin ya rabbal
Dama abin da zan tambaya malam, ka faɗi wani abu daga sashinsa.
Na'am.
Shin shi sulhu zai iya yiwuwa tsakanin mutum biyu ko ɓangare biyu da suka samu saɓani, ko sai an samu wasu sun shigo tsakani, kamar yadda can ka ce in yurida fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha? Yanzu ni da kai kila mun samu saɓani, za mu iya sulhunta kayanmu ko sai mun gayyato wasu? Ko kuma duka biyu na yiwuwa?
Za mu iya Duka biyu zai yiwu.
Na'am.
Amma mafi maslaha shine mu biyu da muka samu saɓani mu sulhunta kanmu.
Haka ne.
Wani ma bai san me muka yi ba. Me yasa ake cewa miji da mata su tashi tare, su faɗi tare, a yi wasa tare, a tafi tare? Don me yasa? Saboda wata kalma da ka taɓa kawo a zaman mu in ba manta ba, kace harce da haƙori ma suna sa to namiji da mace ma wata za a samu saɓani.
sukan Wato wancan fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, an je gargaran abu ya gagara ne.
An je Masha Allah, abu ya ci tura. Su biyun sun gagara. Ta ƙi masa ladabi da biyayya, shi kuma ya kasa fahimtar ta.
Haka ne.
To yanzu ai ba sama ta kai ya je ya ɗauko ta a gidansu ba.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To hanyar da ya bi, Hausa suka ce ta inda aka hau To wannan hanyar zai bi.
ta nan za a sauka. Haka ne.
A nan za a samu maslaha.
Na'am.
Haka yake.
To kenan ko da wasu al'ummu ne guda biyu, su ma in ta gagara su ya su ɗin, babu laifi a kawo wasu.
Haka ne. Ƙwarai kuwa. Wannan ya faru a cikin sahabbai, a cikin mutanen Madina.
Na'am.
Duk an yi irin wannan abubuwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Manzon Allah ya sulhunta su kuma an zauna lafiya.
Na'am.
Amma sai idan ni da kai mun ci tura, sannan sai mu ja mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, har kai da kuma gaba har kan alkali in ta kama.
Haka ne.
Amma to wannan al'amari ya lalace kenan.
Subhanallah.
Allah kuma ya kare mu.
Amin amin.
Amma ana so ne a yi sulhu da maslaha da kuma karrama juna da kuma tausaya wa juna.
Haka ne. Haka ne.
Allah yana maraba da irin wayannan.
Na'am. To malam, in aka ce sulhu, kamar yadda ka ce ana son mutunta da karrama juna, sulhu na nufin kai ka sauka abin da kake da fahimta kenan abinawa, ko ni in sauka a nawa abitaka, ko kuma wata tasha ce za a yi mahaɗa ta daban?
Ƙwarai da gaske. Ba haka ake nufi da sulhu ba.
Na'am.
Abin da ake nufi sulhu shine sai a duba abu guda biyu ne, na wane ne ya fi daidai kuma na wane ne ya fi ƙarfi.
Na'am.
Wanda ya fi daidai ko ya fi ƙarfi sai a tafi akan nasa.
Haka ne.
Sai a bawa ɗayan haƙuri. Dole abu guda biyu, akwai mai gaskiya, akwai mara gaskiya, akwai fahimta, akwai rashin fahimta. To sai a dawo kan fahimtar mai fahimta, a ce ai ga yadda abun yake, saboda ya dace da faɗin Allah mai girma kaza da kaza da kaza, ya dace da hadisin manzon Allah kaza da kaza da kaza, waje kaza ma hadisi ya zo akan wannan, littafi kaza ma hadisi kaza. To kaga me shi in ba jidali yake nema ba ko fitina, ya ce eh lalle na sallama kuma na gode, ni ma kun sani akan hanya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Haka ne.
To haka ake sulhu.
Na'am. To malam, sai aka yi sulhun, daɗa ta masu saɓanin su ya su ko wasu sun shigo, ga gaskiyan ƙarara an yi fashin baƙi, an gamsar da wani shine wanda yake ba kan daidai ba, amma sai ya doge ya ƙi, ya za a masa?
To wannan sai a yi ta yi masa nasiha har ya fahimta.
Na'am.
Kuma yana ɗaya daga cikin ayatul munafiq.
Na'am.
Manzo Allah ya ce idan ya ga gaskiya sai ya ƙi ta, shine fajar kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya fajirce, sai ya ƙi gaskiya. Yana daga cikin ayoyin mutum ya zama munafiki.
Subhanallah.
Ga gaskiya ya san ita ce, amma sai ya kauce mata da gangan.
Subhanallah.
Kaga za a samu wanda yake jin nauyinsu daga cikin dangi, ya san masa nasiha, su masa faɗa in mai jin faɗa ne. In kuma akwai wani malami a anguwa wanda yake jin maganarsa, to sai a haɗa shi da shi, musamman daga cikin malamanmu na sunna, wanda alhamdulillah sun iya usulubi na da'awa. Kaga sai masa da'awa, wani tun da ka gane kaza ga kaza ga dalili kaza, maslaha kaza, to da haka kai ne kake da Abu kaza ka yi haƙuri ka bi kaza. Shikenan sai a zauna lafiya.
Alhamdulillah. To malam, idan muka ɗauki kaman yankinmu ta arewa maso gabas, ko kuma mu ce ma Najeriya a matsayin ƙasa wacce ta haɗa mabambanta addinai, mabambanta yaruka, mabambanta al'adu da wurin zama, in saɓani ya shiga irin wannan ta kai ma su ya su ba a kai ga daidaitawa ba, wane ne ya kamata su zamo ɓangare na uku da za su shigo su jagoranci ɗinke wannan baraka ɗin?
Sarkin gari. Akwai masu anguwa. Akwai lawanai. Akwai dagatai. Akwai waziri. Sannan sai a je kan sarkin gari.
To gwargwadon girman matsalan, gwargwadon wanda In ta anguwa ce, mai anguwa sai ya taka rawansa.
Masha Allah. Masha Allah.
In ta gagare shi,
sai kan ajiya ko lawan. Haka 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 abu ke tafiya.
Wannan kana faɗa mana da istilahin ku na can.
Haka yake.
Mai anguwa, Mai gunduma, hakimi, Sarki.
Mai gunduma. Haka. Sarki.
Na'am.
Haka ne.
To kenan ma iya ce yanzu idan aka shigo a haka, ai mai anguwa da mai gunduma da hakimi da sarkin gari akwai wani sashi na iko a hannunsu.
Kwarai kuwa.
Sa kai ga iya hukunta wanda ya doge?
Za su iya. A yi ragamar al'ummar su tana hannunsu. Kuma manzon Allah me ya ce a cikin hadisi?
Sallallahu alaihi
Yace kabbir kabbir, girmama na gaba, girmama na gaba.
Allahu akbar.
Idan ka rena shi, ka walakanta shi, dan kana kallon sa yau da gobe, saboda an ce ido wa ka rena, ya ce wanda nake gani kullum.
Haka ne.
To shari'a ta ba shi dama ya kai shi wajen alkali, gaban kotu kenan. In ya je kotu kuma ya yi wa alkali gani gani, shari'a ta yadda alkali ce a ba shi kashi.
Gaskiya ne.
Kawai wannan hadarun a banza ne, wannan baya cikin wani, ko da jininsa ya zuba, wannan jinin a banza ne.
Haka ne.
Saboda alkali ba abin wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan alkali kuma yana da hurumin da, ko sarkin gari yana da hurumin da zai ce aje ayowa ne kaza da kaza, a ɓoye mun shi zuwa lokaci kaza, saboda ya yi taurin kai ga shari'ar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To malam, a matakin da ya haye gari da sarkin gari, kamar mun ɗauki Najeriya da faɗinta, misali akwai yankuna yankuna, akwai arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, kudu maso da dai saurarrakinsu. Akwai ma dai kudu, akwai arewa a Najeriya. Ba ma fata in irin wannan ya shigo, shin su da wani sarki ne ko mahukunta ne za a miƙa musu al'amarin?
A'a, su ma ai suna da sarakunansu. Wannan sarakunan su ne na kowane yanki. In ya gagare shi, yanzu muna zamanin siyasa ne, sai aka yi kan mai gari gabaki ɗaya, shine gwamna. Gwamna shine zai yi shari'a a jiharsa gabaki ɗaya.
Haka ne.
Kankat kenan. To idan kuma ɓangarori guda biyu ne, kamar arewaci da kudanci, sai aka samu rashin jituwa, akwai manya alƙalai na ƙasa wanda zaman su kenan, su ne za su yi hukunci akan abin da ya faru.
Haka ne.
Bangare kaza da kaza ga matsayinku, ɓangare kaza da kaza ga matsayarku, saboda doka ta ce kaza, Allah ya ce kaza a Ƙur'ani, manzon Allah ya ce kaza, constitution ma ya ce kaza. Kaga magana ta ƙare.
Magana ta
Wannan su ne suke da hurumin da za su yanke wannan doka, amma ba kai ba, ba ni ba, ba kawai wani dan yana zaune haka ce zai yanke hukunci.
Wato ɗaukan doka a hannu keta alfarman sulhu ne.
Ai shari'a ba ta yadda ma da wannan ba. Ai ganganci ne wannan ai. Ganganci ne ai. Ka ɗauki doka a hannun ka, kai wane ne? Me yasa ake samun alƙalai a sa? Me yasa Allah ce wal juruha qisasun? Ha? Wane ne zai yi kisasi? Kai ne ko ni? Babu. Waye zai yi? Alƙali ne. In alƙali ya ga abu ya ce wannan kai ba shi ₦10,000, shikenan ka ba shi 10,000 yayi.
Shikenan.
In ya ce wannan kuma sa bulala 20, shikenan yayi. In ya ce a to kai haƙuri a sallame shi, wannan bai sani ba yi, ma'ana ba da gangan ba ne. To shikenan dole ka haƙura. Haka yake.
To Allah shi gafarta malam, sulhu yana da muhimmiyar rawa da ke takawa wajen wanzar da zaman lafiya. Kuma zaman lafiyan nan mun jijji shi a baya, shine komai, shine ci gaban rayuwa, shine ci gaban addini da waye da waye. Al'umman da ta yadda aka kira ta zuwa ga sulhu aka sasanta, Aka ba ta rashin gaskiyanta ko gaskiyanta, ta aminta, aka yi sulhu, akwai wani lada da take samu a gurin Allah?
Ƙwarai kuwa, akwai lada na musamman saboda ta yi wa Allah da manzon Allah biyayya. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana samun lada da yardar Ubangiji.
Haka ne.
Kuma yardar Allah har ta fi ma samun ladan, domin wa ridwanu minallahi akbar. Haka yardar Allah har ta fi ladan da Allah zai ba mutum.
Allah.
Mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk umarni da hani. Allah ce wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku shiryu.
Haka ne.
Manzon Allah shi zaman lafiya ya kawo mana, maslaha ya kawo duniya, ya zo ya gyara duniya.
Haka ne.
Duniya a cikin duhu take gabaki ɗaya, babu addini, kowa yana zaluntar ɗan uwansa, mai ƙarfi shi yake abin da ya ga dama. Zuwan manzon Allah ya wayar da kan al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya san ga duk me yasa Allah ya halicce mu, wajen wa za mu koma, daga ina muke, mai za mu yi kafin mu koma, menene ayyukanmu. Duk muka san wannan ta ina? Ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga shi bashir ne, shi nadhirun ne, kuma shi da'iyan ila Allah bi idnihi ne wa sirajan munira.
Haka ne. Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duk siffa ne na manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah bai zo mana da ba musamman menene ma sulhu ba, ballanta ma mu yi shi. Ya dai kawai kowa ya bigi wannan, ya bigi wannan.
Wanda ya fi ƙarfi.
Tsakanin yanzu Aus da Khazraj da ai ba a shiri, ba ga maciji.
Ƙwarai kuwa.
Amma da manzon Allah sai suka zama mai ikhwana. Allah ce wa allafa baina qulubihim.
Allahu.
Law anfaqata ma fi al-ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim.
Allahu akbar.
Ashe Allah shi ke hada tsakanin zukatan bayan Allah.
Haka ne.
Ta yaya, ta wace hanya? Ta hanyar da'awar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am malam. To Allah shi gafarta malam, har yanzu dai dangane da shi maganan sulhun nan. Takan yiwu a kira sulhu ko da saɓanin ta kai ga ɗaukan makami ko canjan kalmomi, Allah cikin ikonsa sai a dace a daidaita. Amma kan samu wasu shaidanu a tsakani su riƙa kai kawo suna gwada tsoro ne. Ai an ji tsoron su wane ne, ai in mu ne kaza. To yaya matsayin irin waɗannan? Ba za su kawo dakushewan zaman lafiya ba tsakani?
Za su kawo. Ana samun irinsu tun a zamanin sahabbai.
To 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 to.
Su ake kira khawarij. An samu irinsu da dama. Kuma ko waɗanda ba sa tare da musulmai, su kansu suna burin su ga cewa musulman sun koma irinsu. Allah ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, sai ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Amma kai manzo, fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga an samu irin wannan tun a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wayancan a zamanin Sayyidina Ali da ɗazu na ɗan tsokaci saboda yanayin lokaci ne muke tafiya a gurguje. Ai su suka ana gwabzawa suka ce in bai je ya karɓi haƙƙinsa ba za su yi shari'a da shi a gaban Allah.
Haka ne.
Da aka je aka ga gwabzawa ya kai karo ya kai karo, wa'ancan suka ga cewa za a ƙarar da su, sai suka ɗaga Alƙur'ani a cikin takubbuna, a koma a yi hukunci da littafin Allah. To duk da cewa mai risala da ya ce wa kuffa amma shajara bainahum, da kame baki gaban abin da ya faru a tsakanin sahabbai, wannan su duka radiyallahu anhum wa radu an.
Haka ne.
To amma kaga abin da nake so ka gane shine, bayan sai na Ali sai ya shawarci mutanensa. Da ya shawarce su, gashi gashi gashi, sai wasu suka ce eh, suna goyon bayan a yi sulhu da ma'ana a yi hukunci da littafin Allah.
Haka ne.
Sai na Ali sai ce wannan abin fa yaudara ne. Wasu sai suka goyi bayansa, amma al'agalabiya sai suka goyi bayan wa'incan. Shikenan sai ya haƙura.
Allah sarki.
Da ya haƙura ya koma, amma ya san cewa wannan abin yaudara ne.
Haka ne.
A cikin wannan yaudaran kuma hakan abin da ya zo ya faru ya faru. Su wancan suka dare, an kashe na kashewa, shi kuma aka rabu da shi, shi ma ƙarshen da aka kashe shi, su kuma sun zama abin da suka zama su ne har illa masha Allah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah.
To malam, wani abin da zai kawo abin da aka samu na rashin fahimtar juna a tsakani ya zama ya wuce, akwai yin ahuwa ko yafiya ga juna.
To, kafin mu yi nisa ko mu ji matsayinsa, na da kyau a yi ko menene ma afuwan tukun?
Afuwa shine yafiya. Yafiya. Yanzu ni da kai muna zaune, sai wani abu sai ya zo, misali zan wuce sai na dan bige ka, sai na ga alama ranka ya ɓaci. In ce akan maka Allah, kai haƙuri, ban sani ba.
Haka ne.
Ga ce a ba komai, na yafe maka. To tunda ka ce ka yafe, kar ka ƙara tada maganar, ta wuce.
Ta wuce kenan.
Ta wuce har illa masha Allah.
Wato ya zama faɗan ba na baki ba ne kaɗai.
Ba na baki ba ne. Da Allah ce sari'u ko wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, sai ce wa jannatin arduha as-samawati, sai ce wa jannatin arduha ka ardu samawati wal ard uiddat lil muttaqin, sai ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, sai ce me?
Wal kadhimin.
Wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. To alladhina yunfiquna innan wanda suke ciyarwa.
Allah shiga fata malam. Ina ga shirinmu na gaba ma dawo daga kan ahuwan nan. Don ka bi mana wannan ayan dalla dalla, ka mana fashin baki a kanta. Na ji ka ce kazimin al-ghaiza afina anin nas, sai ka cike kuma da wallahu yuhibbul muhsinin. To kaga muhabba ta Ubangiji, wa ko zai kita?
Babu.
To ina ga za mu dawo in Allah ya ba mu dama a darasi na gaba, sai mu faro daga kai. Yanzu kan lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki. Haka muna fatan in Allah ya ba da dama za ka amsa gayyatar mu nan gaba.
Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, Sheikh Muhammad Kabir Sheikh Garba Musa ɗan yaya kenan, babban limami a Masjidu Abi Ubaida wanda ke kan hanyar ratse na Famfamari a birnin Maiduguri ta jihar Borno, kuma darakta ta cibiyar yaɗa haddan Alkur'ani mai girma da darussan addinin Musulunci da ke anguwar Hausari, duka dai a wannan birni na Maiduguri muka kasance da shi. Mun koro bayani, amma abokin tafiyan namu ya yi da haka damu dasa aya a wannan waje. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya gama mu cikin ladansa da ku, ya kuma mana arzikin sanya shi cikin ayyukanmu na yau da kullum. Masu kallo da sauraro, ku kasance da mu a wannan tasha a kuma wannan darasi in Allah ya ba mu lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.